An-nar hiya maulani alladhina amanu an takhsha'a qulubuhum bi dhikrillah wama nazala min al-haqq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. الله تعالى يتي يوم ترى المؤمنين، رانا داك مؤمني والمؤمنات da muminai mata, Allah isa mu a cikinsu. Yas'a nuruhum baina aidihim, ranan kiyama zaka ga hasken su yana gudana. Yas'a nuruhum baina aidihim, hasken su yana gudana a ta gaban su, wa an aymanihim, da kuma ta daman su. Bushrakumul yawm, Allah ya ce ana muku congratulation a yau ranan kiyama. Aljannat, Allah zai baku aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙarƙashinta ƙoramai suna gudana, khalidina fiha abada. Allah ya kaddara muku dawwama a cikin aljanna har abada a cikin ni'ima. Zalika huwa al-fawz al-azim. Allah ya ce wannan shine babban rabo mai girma. To wannan aya Allah yana magana ne akan abin da zai faru a ranar tashin kiyama. Akwai wanda za su tashi cikin in wato haske, hasken da za su tashi da shi na imani, hasken da za su tashi da shi kuma daga ciki shine hasken alama na al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ranar kiyama manzon ce in haske ghurran muhajjilin min atharil wudu, daga gurabban alola. Faman istata'a minkum an yutila ghurrata, wanda a dama ya samu dama a cikin ku ya tsawaita haskensa, falyaf'al, ya aikata, ya dage yi alola dan haskensa ta yanda ake gane al'umma manzon Allah kenan. To shine Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minat, ranan da zaka ga mu'minai maza da kuma mu'minai mata, yas'a nuruhum baina aydihim, hasken su yana gudana ta gaban su. Yas'a nuruhum baina aydihim wa yas'a nuruhum baina aydihim. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa an aymanihim bushrakum al yawm. Ana ce musu congratulation a yau da ranan kiyama, ka tafi a sa'a kenan. Allah ya sa mu tafi a sa'a. Jannatun, Allah ya ce an tanada maka aljannu, aljannatu tajri min tahtiha al-anhar, ƙarƙashin ta koromai suna gudana. Zalika huwa al-fawz al-azim, wannan shine babban rabo jama'a. Sai Allah ya ce yawma yaqulu al-munafiqun, Allah ya kare mu, ranan da munafikai za su ce wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. Domin munafiki ya cuci kanshi a duniya. Mutum zai zauna ya zama munafiki, ya yi ta munafunci, ya zama makiri, ya zama zindiki, ya zama wani mutumin da Allah baya ƙauna, ya ajiye tsarin musulunci ya kama tsarin munafunci. To a ranar tashin kiyama, yanda ka yaudari kanka a duniya, ka yaudari Allah, dan Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, munafikai suna yaudaran Allah da wa imani, wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba kowa suke yaudara ba sai kanuwansu, amma ba su sani ba. To kana yaudaran kanka, Allah ya ce ranar kiyama sai Allah ya sake duhu, kowa kuma ya tafi da hasken imaninsa, kowa ya tafi da hasken alolansa, kowa ya tafi da hasken da Allah ta'ala ya saka masa ranar tashin kiyama. To mummunai suna da hasken da suke haskaka hanya, kafirai kuma ba su da hasken da za su haska, munafukai ba su da haske. To sai suna tafiya, ana tafiya, yawma yaqulu almunafiquna, ranan da munafikai da su faɗa, maza munafikai, wal munafiqat, da munafikai mata, lillazina amanu, da su ce masu imani, unzuruna, ku jira mu, naqtabis min nurikum, mu dan dosani daga dan hasken ku kaɗan, ku dan tsaya mu dosani hasken ku, mu ma mu tafi tare, ku tsaya ku haskaka mu ma mu tafi tare. Naqtabis min nurikum. Qila irji'u wara'akum, sai a ce musu ku koma bayanku, bayanku ku koma ku je ku ɗau na hasken. Duniya ka mutu ba za ka dawo ba, a nan ake samun hasken. Qila irji'u wara'akum, ku koma baya, faltamisu nuran, ku je ku nemo haske a baya. Wannan da a gaya musu ne kamar yadda suka yaudari kansu a duniya, to da a rama wannan yaudaran a ce ku koma baya ku ɗau na hasken. Qila irji'u wara'akum faltamisu Nura, suna juyawa da su nemo hasken a baya a ranar tashin kiyama.
Faduriba bainahum bisurin lahu bab, to sai a saka wani katanga a tsakanin muminai da munafikai, a tsakaninsu tana da wani ƙofa, babun batinuhu fihi rahma, ƙofan ta ɓangaren muminai rahama ce, aljanna ce, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta bayansa kuma fuskantan azaba yake, jahannama ne a wajen. Kaga an yi shamaki kenan. Suna juyawa sai Allah ya tada wani katanga a tsakani, a jikin shi akwai ƙofa ta wajen munafukai, kofan wuta ne a wajen, ta wajen muminai kofan aljanna ne a wajen. Yunadunahum alam nakum ma'akum, sai suke kwala musu kira, ya ku muminai, ba mu kasance tare da ku ba? Qalu bala, sai su amsa ta bayan katanga, tabbas muna tare, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun fitini kanku, kun cuci kanku da shirka da munafunci, kun fitinar da kanku da tsiya. Wa tarabbastum, kuka yi ta dako wa manzan Allah ku ga iya ƙarshensa, kuka yi ta dakon tsiyawa masu imani ku ga iya ƙarshensu, kuka yi ta dakon tsiya wa masu da'awa ku ga yaya da a yi ku ga ƙarshensu. Wa tarabbastum, kuka yi ta musu dako, wartabtum, kuka dinga shakka, kuka dinga kokonto, Allah ma ƙarya ne, manzan Allah ma ƙarya ne, musuluncin ma ƙarya ne, abin da malaman ma suke faɗa ƙarya ne. Wartabtum, kuka suke ƙasa, ka yadda a kai su jahannama da ka shiga, kai ka tsira. Allah ikare mu. In dai akwai azaban da za ta sa in manta da uwa, a jefa ta ni in tsira, in manta da uba, a jefa shi ni in tsira, in manta da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya, in manta da duk dangi, in ji cewa duk duniya har matana, ‘ya'ya a ɗibe su a wurga su ni kar a saka ni. To duk azaban da take da wannan bala'i ɗin abin a nisance ta ne. Allah ya tsare mu. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidya, a yau ba wadda za a karɓa cin hanci daga wajensa, wala min alladhina kafaru, ko da daga wajen kafirai. Ma'awakumun nar, makomanku jahannama ne, hiya maulakum, ita ta dace da ku, fa bi'sal masir. Allah ya ce tur da wannan mummunan makoma. Ma'awakumun naru hiya maulakum wa bi'sal masir. Allah ya ce alam ya'nini alladhina amanu an takhsha'a qulubuhum bi dhikrillah, wai lokaci bai yi wa masu imani zukatarsu ta raurawa ta samu tsoron Allah bi dhikrillah, da alqur'ani ba, da wa'azi, da huɗuba, da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci bai yi ba zuciyarka ta ji tsoron Allah. Ina mai zina, har yanzu waɗannan ayoyin da ake karanta ba su sa ka jijjiga ka daina ba? Ina ɓarawo mai sata, lokaci bai maka ba har yanzu kai kana jin da ka ci gaba da sata, duk ayoyin da ake ambata ba su ratsa ka ji ka daina ba? Mai auri shika, har yanzu lokaci bai maka ka dakata haka ba? Mai wulaƙanta iyayensa, baya ba su haƙƙi, yana samun iya ci shi kaɗansa, wai lokaci har yanzu bai maka kai ka ji tsoron Allah ka daina ba? Time bai maka ba har yanzu kana jin cewa da ka ci gaba da yi? Kowa ya san mugan ɗabi'ar da yake yi. Wani yau shekara 10 yana mugan ɗabi'arsa, yana zina, yana luwaɗi, yana sata, yana cin mutuncin iyayensa, yana duk wani la'ana. Mutane da yawa kowa ya riƙa akan tsiyar da yake yi. Wani ma'aikacin gwamnati ne, ƙaton ɓarawo ne da biro. Har yanzu lokaci bai maka cewa yanzu wannan aiki a dakata an wuce layin shi ba. Har yanzu kai kana jin da sauran lokaci. Alam ya'nini alladhina amanu an takhsha'a qulubuhum bi dhikrillah, har yanzu lokaci bai yi wa masu imani zukatansu ta raurawa da ambaton Allah ba. Wala yakunu kallazina utul kitab, karfa mutane su zama kaman waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ga Attaura ga Injila, duk suka yi watsi da ita. Duk wa'azin da ake yi gaba ɗaya sun yi watsi da ita, sun yi watsi da ita, ba sa aiki da ita, sun yi watsi da ita. Attauran ba su yi aiki da ita ba, Injilan ba su yi aiki da ita ba, su san zuciyarsu kawai abin da zuciyarsu take musu daɗi shi suke aikatawa. Alam ya'nini alladhina amanu an takhsha qulubuhum bi dhikrillah wa ma nazala min alhaq, da abin da aka saukar na gaskiya har yanzu lokaci bai yi maka ka gyara ba.
An takhsha'a qulubuhum bi dhikrillah wa ma nazala min alhaq, da abin da aka saukar na gaskiya ga Qur'ani a tsakaninka, a rediyo, a wayanka, duk kana saurara kuma da kai ake magana. Wa ma nazala min alhaq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu, kasu zamanto kamar wanda aka ba su Yahudu da Nasara aka ba su littafi, fa tala alaihim amadu, lokaci ta musu tsawo. Mutum sai ka samu yayi shekara 60, amma kuma duk shekara 60 ɗin nan ɗan iska ne kawai rayu, kuma har a yanzu tsohon banza yake. Akan samu mutum wai tsohon mazinaci ne, sai kuma yanzu ƙarfin zinan babu, to sai ya je kwanta, shi mata ne za a je a ɗibo karuwai kamar guda 10 su zo suna murƙusuwa a jikin shi, saboda shi ba zai iya yin wannan zinan ba, kuma kowace a biya ta. Kasurguman masu kuɗi fasikai, ƙarfin zina ya ƙare musu, haka sukan yi. Akwai wanda an ce haka suke yi ɗabi'arsu. Wa ma nazala min alhaq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fa tala alaihim amadu, lokaci ta musu tsawo, fa qasat qulubuhum, zukatansu sai ta bushe, wa kathirun minhum fasiqun, da yawan su fasikai ne. Allah ya tsare mu da fasikanci. To kun ga akwai wannan duk abin da nake faɗa, wani wallahi duk abin da za a faɗa akan aikin da yake zai mutu. Duk abin da muke faɗa ɗin nan, wani akan wannan zai mutu. Duk ayan da ake ambata ɗin nan, shi yana ga yanzu lokaci ba ta yi na mutuwa ba. Garanti yake da shi zai kai baɗi. Ya ba wa kansa garanti, shi allambarin in a duniya ne sai ya tsufa. Tun daga farin gashi, baƙin gashi, yana ga zai yi farin gashi a duniya, yana kwatanta kansa da wanda Allah ya tsiratar da shekarunsu suka ja, sai yana ga shi ma zai kai haka. Ka manta da cewa su waɗannan da suka kai wannan tsufa ɗin, an tankaɗe wasu duk an kashe su, su a cikin su 100 ɗaɗɗai aka ɗauka waɗannan suka tsufa, sauran duk sun mutu. Kai kana da tunanin cewa za ka kai wannan lokacin? Ba mamaki ba ne kai ka mutu, kana daga cikin wanda Allah zai zabge zaɓi ɗaya a cikin kuku 100. Garanti na rayuwa me ita wawa ne. Wa kathirun minhum fasiqun. I'lamu, Allah ya ce ku sani, anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, lalle Allah shi ke raya ƙasa bayan mutuwarta. Ba wai saukar da ruwa ake nufi ba, amma Allah da yawa akan ambaci saukar da ruwa da kuma tsirrai ya fito a ƙasa, ba shi ake nufi ba. Kai ake nufi za ka zo duniya an halice ka daga ƙasa, kuma za ka mutu za a shuka ka, kuma za ka zo ka diddige, Allah zai ce a yi busa daga sama, busan shi ne ruwan sama, kuma da ka ga ƙasa ta jijjiga, inda tsiri yake fitowa haka da mu fito a cikin ƙasa. Akwai ranar haka. Qad bayyana lakum al-ayat, Allah ya ce mun muku bayanin ayoyi, la'allakum ta'qilun, ko mai wa za ku hankalta. Innal musaddiqin, lalle masu gaskata Allah. Wasu malamai suka ce innal musaddiqin, lalle masu yin sadaka, wal musaddiqat, da masu gaskatawa mata da masu gaskatawa maza, ko da masu sadaka mata da masu sadaka maza. Wa aqradu Allah qardan hasana, suka ɗauki rance suka ba wa Allah ta'ala, suka yi sadaka qardan hasanan. To akwai wanda rabonsa da ya taimaki addininsa shi ya manta. Akwai wanda bai taɓa naira ɗaya saka a masallaci ba, ko a makaranta, ko a wajen aikin alkhairi, ya samu ya ci, ya samu ya kashe wa karuwai, ya samu ya kashe a hanyar tsiya, wani ma wiwi yake sha, wani ma sigari yake sha. Alal misali, akwai wanda ya zo wajena, na shiga motansa, ina buɗe buɗin motansa, wallahi na gagiya da daddare, na ji mamaki wallahi. Na rantse da Allah, buɗe motansa ne na gagiya irin na sachet ɗin nan, Club 7, kun san ta ko? Club 7, giya na gani, giya. To sai da ya tafi sai na kira shi na ce, wani ka ban tsoro wallahi. Ya ce me? Na ce na ji warin giya a cikin mota a bakinka, kuma ga ta nan na ji a cikin, na gani a cikin lokanka da na buɗe. Ya aka yi haka? Sai ce ba shi aje ba. Sai na ce warin na bakinka fato. To ai shine tsoronka nake ji. Ai ba tsoronka nake ji ba. Ya ce warin na bakinka fato. Sai ya kashe wayansa. To kaga akwai wanda Rayuwarsu haka take tafiya. Akwai matar da ta zo ta sami ta ce wallahi mijinta yana shaye-shaye. Yana shaye-shaye, ta ce yana shaye-shaye. To, da yawan wasu sukan je suna irin wa'annan shaye-shaye. Kai, akwai wani fatawa abin dariya ma. Wai ya sake matansa ne, sai ya ce shi bai sake ta ba. Kuma ya shawu ne. Haka aka saka min muryan yana cewa ya sake ta, ashe lokacin ya shawu ne. Yana cewa ya sake ta. Ita kuma ta ce me kace? Ya maimaita, sai ta kunna waya da ke ya shawu, bai san me yake yi ba. Ta yi dobin ɗin muryarsa. Bayan ta yi dobin muryarsa gashi nan yana cewa ya sake ta. Kuma dama an sha rikici ya ce shi bai sake ta ba. To yanzu ga muryarsa ne yana ce ya sake ta. Da ya dawo cikin hankalinsa sai ya kai hannu jikinta ya ta ture shi, ta ce ai ba aure tsakaninmu, gida dan tafi. Ai ga abin da ya faru, ya ce shi wallahi bai ba. To ƙarshe dai aka kunna masa gashi nan. Aure ya saku ko bai saku ba? Babu aure. To mu ji tsoron Allah, Allah ya ba mu sa'a. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Abinda zan ƙara kiran mutane a kai shine a koma zuwa ga Allah. Musibu da suke faruwa a tsakaninmu, babban musiba shine mutuwa. Jiya na je makabarta, in kana son ka yi wa'azi wa kanka ka je makabarta. Jiya a makabartar na ga wani ya ɗauko iyalansa sun zo sun gagga makabarta sun kekewaya. To wannan yana sa mata su ƙara jin tsoron Allah. Da haka wannan in ka samu dama wani lokaci ka ɗauki iyalinka ku je makabarta ta ga yadda ake shuka ɗan adam. To mu ko mu ji tsoron Allah mu koma zuwa ga Allah. Sannan kuma akwai hasashen ana son a kawo mana fitina da tashin hankali a tsakanin al'ummar musulmi. To al'ummar musulmi ku haɗa kanku, kar ku yadda ku yi faɗa. Kun ga ƙasar nan yadda muke fama, faɗan Maiduguri bata ƙarasa ba ko? Da sauran wurare. To mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, mu mulmule, mu cure, mu zauna lafiya. Kowa ya san fitinan da aka samu na tashin hankali ai ko? Yanzu inda a ce maka babu kwanciyar hankali ma wannan sallan lafiya kalau? Ko zan kai la'asar za mu yi ta huɗu nan ba abin da muke tsoro. To kun ga wannan zaman lafiya abu ne mai kyau ai ko? To Allah ya zaunar da mu lafiya. Jami'an tsaron mu ko muna musu addu'a ɓangaren sojoji, DSS, polisawa, Allah ya tsare su gabaki ɗaya. Civil defense da sauran dukkan jami'an tsaro, waɗanda kaman hunters da sauran irin waɗannan security, danga security, vigilante, duk muna musu addu'a Allah ya tsare su sakamakon aikin da suke ake zaman lafiya. To muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya tunkuɗe mana musiba da sharri. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.